Masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. To, a shafar ɗan gulbi kenan, jami'ar mawaƙan damben gargajiyar ƙasar Najeriya, ya ɗauko waƙar wannan mai gida na Lalin 'Yan Mage masu kallonmu. Shi kuma ga Shagon Alin Mara can ya ɗaga hannunsa a gaban shi. To, Lalin, wato Shagon Alin Mara kenan masu kallonmu. Nan kuma Lalin 'Yan Mage ne. To, Shagon Alin Mara kenan a gaban Lalin 'Yan Magen, gashi nan ma yana ture shi. To, gashi nan dai a shafan gidan ɗan gulbin ya haɗa. To, masu kallonmu, a dai a shafan gidan ɗan gulbin ya ɗauko waƙar Bahagon Abban na Bacirawa masu kallonmu. To, masu kallonmu, Abban Bahagon Abban na Bacirawan kenan a gaban dai zuri'ar gidan ɗan gulbin masu kallonmu. Eh. To, Bahagon bin Sama'ila babban kenan, gashi nan Ciyaman Aminu Nassa ya haɗa shi da Bahagon Abban na Bacirawan, amma ya ce ba sa yin dambe masu kallonmu. Shamakin dai autan Mamman Bahagon bin ya tare shi, ya ce mai wai kisa takwas ya mai. To, a shafan ɗan gulbin da ya ce wa ya ce mai kisa yana hana a yi dambe, ya ɗaure dai su fafata da shi da Bahagon biyun Sama'ilan masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga wani wasa nan shi ma dai ya haɗe yanzu. To, dogon 'Yan Mage wanda ake wa lakabi da Dogon Gema shine mai gajeren wandon masu kallon mu. Shi kuma mai dogon wandon Dogon Bagaye kenan, Allah ya ji kanshi da gafara, na ɓangaren dawo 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 dawo. To, wasan da ya koma rago-rago, gashi nan an taho an haɗe tsakanin dogon 'Yan Magen da kuma Dogon Bagaye ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, a dai ya haƙuri sakamakon kwana 3 zuwa 4 masu kallon mu na ɗan yi wato rashin yan lafiya ne, amma Allah ya bani lafiya har ma na dawo birnin Katsinan Dikko yau masu kallon mu. Eh, amma na samu sauƙi sosai, eh, jikina ya yi kyau. To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Dogon 'Yan Magen da Dogon Bagai ɗin ake fafata wannan wasa masu kallon mu. Eh, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Alhaji Isu wannan Alhaji Inusa mai agogo, ga wani jika naku nan da kai da mai girma Yariman Hiliya da kuma Alhaji Hali Kwastan da kuma Alhaji Badamasi, Alhaji Kan Mafari, Alhaji Babangida Asaba a bari, ga wani yaro naku nan jika ne. Eh, wato Dogon Bagai kenan na ɓangaren Jamus mai rasuwa, Allah ya ji kanshi da gafara, suke fafatawa da shi da wato Dogon 'Yan Magen Kudu.
To, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin dai shi dogon bagai ɗin da kuma dogon 'yan magen. Ciyaman Bukar ɗin Kaduna na jihar Sokoto ake fafata wannan wasa da ciyaman Umar Faruku na jihar Sokoto na Jamawa. Da kuma na kudu. Masu kallon mu, shi dogon bagai ɗin wato ya ma girmama 'yan mage a dambe. Shi dai Allah bai mai wato girman jiki ba ne ba. Yanzu ma ta kai shi ma har yana damba da ƙannansa. To lawai ma mu gare ka. Na garin Babura ba. Da kai da sifika na Babura ake fafata wannan wasa kai ma. Ko kuma Alhaji Babangida Asaba a bari da kuma Bukar ɗin Kaduna. To ga dai wannan wasa nan, wallahi dogon baga ya lablabta mai hannu ya gudu bayan fili. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To komai fa na iya faruwa ma. To masu kallon mu, ga shi nan dai ana artabu. A shafan kiɗa dai na ɗan gulbin ya ɗauko waƙar 'yan magen shi ma. Ga shi nan yana mai waƙar mai gidansa kuma suna fafatawa. To ya mai hannu. To ya ce ka tsaya, amma dai ya tare shi. To ga shi nan dai an ci gaba da wannan wasa masu kallon mu tsakanin dogon 'yan magen da kuma wato dogon bagai ɗin. A shafan kiɗa ɗan gulbi kenan ya ɗauko waƙar garkuwan Cindo, garkuwa Rodi, sarki mai tuta uku. To masu kallon mu.
Yana yi mana.
Ga wasa nan ya ƙara haɗuwa kuma a yan tsakanin Abba Jibo da kuma shagon mai barandami wanda ake wa lakabi da Autan Mai Takwasara.
Kai baba Abba.
Mai gajeren wandon baki shine autan wato Abba Jiban shagon Inda da hula a kan shi daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai wandon ruwan ƙasa-ƙasa gashi nan ya farmake shi wallahi. Shine Autan Mai Barandamin wanda ake wa lakabi da wato Autan Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka bari ba da labari sai ba da kamar
Alhaji Dr. Babangida, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Katsina, ake fafata wannan wasa da shi da Alhaji Nasiru Wamboy, duka dai na komo jihar Katsina kenan. Jihar Sokoto kuwa Alhaji Sani Germany ne na Gurmaɗa da shi da Alhaji Inusa Mai Agogo, ko kuma Alhaji Babangida Asaba a Fari garin Zamfara da shi da Alhaji Mustapha na garin Gombe masu kallon mu.
Ka can ajo domin da kudu kai za a wa ajo. Kaga da mun ajo Abba Jibo za mu yi ba ya kai za mu ajo.
To kun dai ji.
Gidan nan sai mu ajo sannan.
To kun ji abin da ciyaman Aminu Nasta yake faɗa akan maganar wato reba na kudu.
Allah ya ba ka ji na rantsuwa ko wallahi da Abba ba ya ajo kai za a wa ajo.
To kun ji abin da ciyaman ɗin yake faɗa, ya rantse da Allah.
Kai ta diba diba shege kamar kana duba, sai ka ta duba duba, ka zo kana riƙe jiki kamar kaza na magara.
To kuma ji hadda zagi.
To, Abba Jibo ne dai da wato mai barandami autan Mai Takwasara kenan. Autan dogon ginga. Na giga maganin shagalalle. Allahu akabar. Lokacin waɗansu babu waɗansu, gashi nan ana artabu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ayya! To, ciyaman ya ce wallahi ture shi yayi babu kisa, amma dai tsokanar Abba Jibo yake yi. Alhaji Inusa mai agogo, 'yan banzan yaran nan naka, wallahi shi ma shagon indan ya sheƙe mai autan mai barandami na ɓangaren guruma da masu kallonmu. A saba a bari, wallahi kuna da 'yan banzan yara a wannan gari. Amma dai su ma sun kai jarumai inda suke dambatawan da su. Gashi nan yana ɗaga hannunsa za a kewaya da shi Abba Jibon shagon indan. Gashi nan sun gaisa da autan mai barandamin ma, wato ya leƙa ya dawo.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai.
Shi da waye? To masu kallon mu, wallahi shagon alin maraya ya masu kallon mu, wallahi shagon Musa Ibala bai jura ba wannan dabba dai bai yi sakan 17 ba. Wallahi shagon alin maran dai ya sheƙe. Shagon Musa Kaduna ya yi zamansa a ƙasa. Shagon Musan Ibolan masu kallon mu, wallahi shagon Musan Ibola ba a yi sakan 17 ba sai da ya tafi lu ya zaman shi masu kallon mu. Wallahi wannan yaro shi ma ɗan banzan yaro ne, Alhaji Inusa mai agogo, wallahi ya zambara mai hannu ya zama shi a ƙasarsa wallahi.
Kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama Badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi.
To masu kallon mu, bahagon abban na Bacirawan kenan, gashi nan ya fito, shi ma za su fafata wani wasa yanzu da shi da ɓare-ɓaren kudu masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi ma ɓare-ɓaren nan ya fito filin dagan, gashi nan da jan wando kuma ya durfafi ɓangaren kuɗin ya anshi ruwa ya fesa a jikin shi. Wannan fafatawa za a yi ta ne tsakanin tawagar mai girma magayakin Barzan Zazzau na Suleja tafi da kuwa Santuraki Baso, ciyaman na kudawan damban ƙasar Najeriya, da shi da wato Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo, ciyaman na jamawa na ƙasar Najeriya masu kallon mu. To, Wannan wasa, alƙalin wasa ya ba da izini a fafata wannan wasa tsakanin shi Bahagon Abban na Bacirawan da kuma wato ɓaraɓaran kuɗin masu kallonmu. Bahagon wato Shagon Ɗan Sharif kenan, in kuɗi an ce ɓare-ɓare. Shagon Ɗan Sharif. Duniyar damba kenan, lokacin waɗansu babu waɗansu. Masu kallon mu, wallahi yayi ƙoƙari shi ma wannan mai jan wandon da kuke gani wanda ake kira da ɓare-ɓare Shagon Dogon Sharif, masu kallon mu. Ya dambata a wancan ƙarni. Gashi nan mai baƙin wandon shine dai Bahagon Abban na Bacirawan daga ɓangaren Jamus. Alhaji Baban Gida Asaba a bari Allah jiƙan mafari Alhaji Badamasi. To, Alhaji Inusa mai agogo, ga dai gwanin naku nan, wallahi Bahagon Abban na Bacirawan. Alhaji Nasiru Wamboyi, kai ma ga gwanin naka nan. Sifika na garin Babura, kai ma ga gwanin naka nan. To, Lawai Mamu da kai da Alhaji Baban Gida na gudan gwamna da Irama Azume dan Kwali da Alhaji Mandar ɗan Galadima da Zinariyar Kudawa da Ciyaledi da Kudawa, kuma ga gwanin naku nan da Bukar ɗin Kaduna, Hoton Kaduna, ga gwanin naku nan kuma ɓare-ɓaren kuɗin. Sirajan Kudu gare ka, kai ma ga dai gwanin naka nan, Sirajan Kuɗin Kaduna. To, ga dai wannan wasa nan. Allahu akbar! Abdallah Kwara, Abdallah Kwara, na tuno Abdallah Kwara na garin Babura, kai ma ga gwanin naka nan, ɓare-ɓaren kuɗin wato Shagon Dogon Sharif ɗin masu kallon mu.
Ka ba da rai ka huta da gudu ba haƙo.
Kun dai ji abin da
Ka ba da rai gudu ya ƙare.
Liya yake faɗa a microphone.
Zai gani. Kai, kai da ba.
To,
Kai kwance ruwa.
Gashi nan dai kowa yana tunanin inda zai da kaye nasara. To, ga dai wannan wasa nan.
A ya ƙare.
Bashir Bello, wallahi ga gwanin naka nan kai ma. Kun tari duniya, ga gwanin naku nan.
Dakata, dakata, dakata. Ka taɓa reba. Ka sa mai ƙasa. Me yasa?
Alhaji Inusa mai agogo, wallahi ga dai gwanin naka nan, Bahagon Abban na Bacirawan masu kallon mu. An ɗauko musu waƙar gado. To, Bukar ɗin Kaduna, kai ma ga gwanin naku nan, bare-bare Dogon Sharif ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, babban shaidan a shafan ɗan gulbi dai ya ƙara hargitsa su.
Kwalara ce ni zan gani haka. Wani
Kun dai ji abin da Liya yake faɗa, ya ce Shagon Mada yana cewa me zai gani haka. To masu kallon mu, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Wallahi ɓarɓaran gudun ya farmake shi, sai dai bai same shi ba. Ga dai wannan wasa nan an je bakin iyaka masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ya sheƙe shi. Wallahi Alhaji Inusu mai agogo, kana da 'yan bala'i, wallahi kana da 'yan banzan yara. Wallahi Abban na Bacirawa ya ma koma Abban na Bacirawa masu kallon mu. Wallahi Bahagon Abban na Bacirawa ya sheƙe, wallahi ɓare-ɓare Shagon Dogon Sharif ɗin.
Da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki.
Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon Bakura, shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gawarta mu. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
To da dukkan alamu kamar dai ya ma ji ciwo, masu kallon mu. Eh, wallahi da dukkan alamu kamar ya ji ciwo. Eh, gashi na ana kanikanci shi. Dan Allah, dan Allah, kwamiti ɗaya ne, dan Allah. Bai cika Abu Sa'adu, kwamiti ɗaya ne, dan Allah ku dawo, dan Allah, dan Allah.
Ubaitin Abu Sa'adu in ba kashe ni za a yi ni gani na Sarki Abu Sa'adu shugaban ƙasar NATO.
A ƙara dai, dan Allah. Masu kallon mu, a shafan ɗan gulbin dai ya so ya yi lalata, masu kallon mu. Abu Sa'adu kenan mai NATO na birnin jihar Katsinan Dikko, wato mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurmaɗa kenan, masu kallon mu. Kuna tambayar waye Abu Sa'adu? Abu Sa'adu duk da dai ya rufe fuskarsa ana wato sanyi, wato shine wannan fuska da kuke gani, Abu Sa'adu mai NATO, mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurmaɗa, wato na birnin jihar Katsina gabaki ɗaya, masu kallon mu. Sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu za ku ji tamburan da shi a shafan ɗan gulbin yake yi masa. Menene ba Allah me? Yauwa. To masu kallon mu, Alhaji Rabi'u Maraɗi kenan da kuma 'yan magen kuɗin, masu kallon. To masu kallon mu, a shafan gidan ɗan gulbin kenan, ga abban hagon abban na Bacirawa, ga 'yan mage, ga kuma Alhaji Rabi'u Maraɗi a gaban yaron nashi a birnin Shehu, a birnin dukkan jihar Katsina, masu kallon mu. Alhaji Rabi'u Maraɗin ya ba wa shi wato Bahagon Abban na Bacirawan kuɗi, masu kallon mu. To masu kallon mu, sai kuma gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.